Dan shi Abdullahi dan Amru dan As, baba ne ya yi mai auren amarya, amma ina shi bai taɓa kwanciya aure da ita ba, sai da an ka kai ƙara wurin Annabi, sai da baba ne ya kai ƙara. A'a, wallahi muke faruwa, ya zo gidan ɗa ne auren gata ya mai, ina farko farkon balaga an kai mai aure. Kaga an ja layi ko an tashe, an datse duk wata ƙofa shiririta da muke ciki irin ta yanzu ka rufe. Kana da hali malam, sai ka bar ɗanka ya fara soyayya yana biyan mata, ka bar nan kanka lokaci da ya fara ɗanɗanan mata waje an samu matsala. Wadda za ka auro mai ko ya aure, yana yiwa wadda ya fara fasikanci da ita ta hita test, don haka ba ta gamsar da shi sai ya bi wacce. Ka bar ɗiyarka sai wasu sun fara saninta, ko kayan mata aure cikin wanda ta yi fitsara da su wani ya yi mijinta gamsar da ita, sai ta bi shi duk inda yake, da kanta sai ta bi shi inda yake. Ka ɓanna makanka lokaci. Kana da kuɗi ka yana banza, ka biɗo miji malam da kuɗi, ka biɗa mai wurin zama, ka biɗa mai abin yi, ka sa mai ɗiyarka a hannu, abin nema ka ya samu gare ka. Amma mutanen mu ba san inda kan muke ciwo. Makin wai mutum na da hali ma gidanka ya saukin aure kai biɗa kake, wai inda duk mutum samu kuɗi wai nan na abai auruwa. Da Allah ka dafa ka sa musu gishiri ka ci. Awo. Ya kamar masa musu gishiri ka canya abinka. Ka ta shirita. Ba dai ba kai sauƙi a aure ba. Kati wanga na 500 za a ɓanna ɗiyarka akan katin 200 naira. Recharge card na 200 sai an ɓanna ta a kai ne. Lift, common lift wanga sai an ɓanna ɗiyarka akan shi. Ka rena makan kawai. Pure water, common pure water wanga da lemun roba sai an ɓanna ɗiyarka akan shi. Duk wanda inda take kai ka yana ba ta su an ƙare. Baka san da kanka ke ciwo. In ba ki da hankali ke da uwarki, to ni na da hankali. Ko da zan yi kamfen in dibi yaran unguwa masu kirki, in tambaye ki a ranki wa kike kaza, ko in sa wata ta yi magana da ke biki sani ba, ko abu keke ko wani kaza, wa kike sha'awa cikin unguwa ko garin nan? Kina ba da amsa, ni zan yi kirkare shi. Ni zai kirkara ta, ya je gidana ya gani. Akwai 'yan mata suna nan wadda duk ke mishi ba matsala. Faɗa gidansu duk abin da an ka kasa a faɗa zan yi. Kaga da ka samu mutumin kirki aure ɗaya ka an kare. Na farko dai ka ga shiga cikin familin ku ko ka jawo shiga, in za ku yi mitin za ku sa shi. Da wani abu ya ɗora muku za a kira shi, to ya kaza shi kaza ne baba, kaza kaza ne, kaza ci kaza ci, ai zaman ka ka ban mu dai. Bari in je ni da su wani, ƙyale ni ɗaya ni da abokaina za mu. Kana jin ko ka rasu baka da matsala. Surikin ka na nan da ɗiyan da uwaye ne da kaza zai haɗa gidan. Zai bi wasu iri ne kuma sauran ƙannan matar shi za su fasa. Mutane ba su tunani su abin da suke yi. Kuma in ya tashi aure wata ya haɗa da ita zai mata adalci. Ba zai aure wata ba ya mai da ɗiyarka kwando saboda ya ƙare da ita, ba auren shawa yake ba dama. Yana auren sanin ya kamata ne. Amma dukka ba mu sa abin da muka yi ba. Kai wane ne halan zaka ba ɗiyarka ka bashi ka samu mai jari da wurin zama da komi, wanda butulu ne zai je wannan ɗiyar taka yadda ita halan wane ne? Akan haka nan wani bai sake aure. Ko ba haka abin da ake yi ba? Ku ji abin da ake cewa don dan kawai suka ce to ai wani shi an aure shi. To amma babu. Kadiba kaga Umar abin da kaga Umar da ɗan Khattab shi da kai ne ya bi Abubakar yaya to Allah Hafsa mijinta ya mutu wurin shi shahada yaya, ya sake bin Usman duka shiru, sai ga manzon Allah ɗaya aure ta. Kadibi annabi yadda ya ba Usman ɗiya tar rasu shi a ƙyale kayan ɗakin ta ƙauna an ka sake auren mai an ka ci ta gidan Usman. Tar rasu ya ce ma Usman sun ƙare da muna da ƙari Usman da mun ƙara. To kai mutum mala'ikun Allah na kunya ta yi, kai ka jira sai ya biɗi mataka a ɗiyarka. Wallahi binka ne ka ina kuka. Awo, ka ni ka ina kuka. Don Allah ka zo ka aure shi. Mala'iku duk da Jibrilu yana kunyan mutum. A ban jira sai ka tashi aure. Ni ka sa ka gaba an tashi yanzu. Ka zo da aure kawai. Babu gida ce ina da gida. Karatu ne ka magana ce to me matsala, akwai ƙarfin da zaka je makaranta. Zo ga makullin mota. Dai ta dai shiga hannunka da ta shiga an ƙare. Amma ina kaga mu ba mu san abin da muke. Ka dibi manzo Allah Fatima, an yi ta biɗa Fatima, yaron da ya tashi gida ne shi ya lallaba ya mika ma Fatima Az-Zahra. Babu sadaki bai da abin da yake. Annabi ya ce mai to yaya sadaki? Ya ce bai da kuɗi. Ya ce ka tahi mana wannan sulken kari ka ta yaki, ka je ka sai da ka kawo sadaki. Ya je Usman ya sayi, an kai mata farashi ya sayi, ya ƙara linka mai kuɗinta, kuma ya ce riƙe garkuwa ka aje a yi aure. Kadiba haka nan sun kace shi saka ga an fita salin alu. Domin ko dambala muke yi. Ka zauna ko da za ka yi kuka kai ɗaya rufe a ɗakin ka baraya ka, Wallahi ba wanda sani sai Allah sai mala'iku. Kuka kai da dibin ɗiyarka, ka san wannan wallahi tana cikin matsala, gode ya gayu ce da kallo kai ka san wannan tattakawa da yarinyar nan ke yi wallahi ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne, lagu da ta ake yi. Kuma ba ka da za ka yi ana makanka lokaci ga ka da kuɗi baka sa abin da kake yi ba. Allah ya tsare mu.